Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokku tokkoya.
Masha Allah.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفائها، ليصبح همة.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 20 na 37 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 9 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan tara, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin hukuk daga cikin haƙoƙi na musulunci wanda mala yake kawo mana daki-daki. A wancan satin mun yi min huquqi tariq, daga cikin haƙoƙin hanya. Mun ji abin da musulunci ya faɗa game da haƙoƙin abin da ya shafi hanya, shine haƙƙi na 14. A yau za mu tashi haƙƙi na 15, min huquqil haiwan, daga cikin haƙoƙin dabbobi a musulunci. Rafa'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam liwa'ar rifqi bil haiwani wa amara bil ihsani ilaihi wa it'amihi wa siqayatihi wa adami taklifihi ma la yudiqu min al amal. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bainama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda alaihi al-atash fawajada bi'ran fanazala fiha fashariba thumma kharaja fa iza kalbun yalhas ya'kulu thara min al-atash. Faqala ar-rajulu qad balaga hadha al-kalba min al-atash mithlu alladhi balaga minni, fanazala al-bi'ra famala'a khuffahu ma'an thumma amsakahu bifihi hatta raqiya fasaqa al-kalba fashakara Allahu lahu faghfara lahu. Faqalu ya Rasulullah Wa inna lana fi hadhihi al-baha'imi la ajran? Faqala fi kulli kabidin ratibatin ajrun. Min huquqil haiwan, daga cikin haƙoƙin dabbobi a musulunci, wanda yake nuna maka addinin musulunci addini ne wanda yake bai bar komai ba, addini ne wanda ya taɓa kowane ɓangare, kuma kowane ma'abocin haƙƙi ya ba shi haƙƙinsa. Hatta dabbobi wanda ba su da hankali, ba sa magana, to amma musulunci bai ce a zalunce su ko a yi musu abin da bai kamata ba. To shine za mu ji daga cikin wannan haƙoƙi. Rafa annabiyu sallallahu alaihi wasallam liwa ar-rifqi bil haiwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga tuta ta tausasawa ga dabbobi, wa amara bil ihsani ilai, kuma yayi umarni da a kyautata musu ita, mana shi wannan dabba din kenan, wa it'amihi, da ciyar da ita dabba, wa siqayatihi, da kuma shayar da ita, wa adami taklifihi, da kuma rashin kallafawa dabba ma la yutiqu min al'amal, abin da ba za ta iya ba daga cikin aiki, hatta dabba kenan. Wannan sai yake nuna maka cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya daga tuta ta tausasawa ga dabbobi, shine namba ɗaya, ma'ana shine na farko, ta yanda ya umarni a kyautatawa dabbobi, a ciyar da su, a shayar da su, kada a ɗaura musu abin da ba za su iya ba na aiki. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa bainama rajulun yamshi bi tariqin, lokacin da wani mutum yake tafiya a wata hanya, ishtadda alaihi al-atash, sai kishirwa ta tsananta a gare shi. Mutum da ya zo yana tafiya, yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, sai kishirwa ta taso masa mai tsanani wanda ta takura masa kamar zai mutu. Fa wajada bi'ran, to sai ya samu wata rijiya, fa nazala fiha, sai ya shiga cikin ta, ita wannan rijiya din, tunda ba guga, to sai ya shiga, ya shiga, ya shiga. Wata ruwaya sa aka yi karuwa ce daga cikin karuwan Bani Isra'il, ta zo kishirwa ta kama ta, ta shiga cikin rijiyar, ta sha ta koshi, bayan ta fito sai ta ga wannan kare. To a nan ruwayan namiji ne. Aka ce mutum da yake cikin tafiya sai kishirwa ta tsananta a gare shi, sai ya samu wata rijiya, to sai ya shiga. Fasharaba, ma'ana fashariba, sai bayan ya shiga rijiya ya sha, ya sha, ya sha, ya koshi wannan ruwa. Summa kharaja, sannan sai ya fito bayan ya gama biyan bukatarsa ta shan ruwa. Fa iza kalbun yalhasu, sai ga kare yana karta ƙasa, yana lallage, harshensa yana ta zaro harshe, yana ta zaro harshe, ya akulu saramin al'afashi, yana ta karta ƙasa, yana cin ƙasa saboda ƙishirwa, ya rasa ruwa, ya sha wahala wannan karen, ya kai matuƙar galabaita. Faƙalar rajulu, to sai wannan mutumin yake cewa qad balaga hadhal kalba min al'atashi mithlu allazi balaga minni. Sai ya ce wannan karan tabbas ya kai matuƙa wajen jin ƙishirwa kamar yadda ɗazu ni ma na kai matuƙa wajen jin ƙishirwa, saboda haka shi ma ya kai matuƙa, ya kai tsanani wajen jin ƙishirwa. Fa nazala albira, sai ya sake komawa ya shiga cikin wannan a rijiyar. Kai, ku dawo gaba, kowa ya dawo gaba, mai ciki a cikin su dawo gaba. To saboda haka sai ya sake komawa cikin wannan rijiya saboda yanayin da ya ga kare yana tsananin buƙata. Famala a khuffahu ma'an, sai ya cika khuffinsa da ruwa. Summa amsakahu bi fihi hatta raqiya, sai ya saki wannan kufin a bakin karen, ya ta zuba masa, ya ta zuba masa, ya ta zuba masa, har sai da ya koshi. Fasa kalkalba, ya shayar da karen. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa. Fa gafara lahu, ya gafarta masa. Fa qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa inna lana fi hadhihi al-bahaimi la ajran, haƙiƙa a gare mu ashe akwai lada game da irin waɗannan dabbobi, in muka yi musu abin da ya kamata za mu samu lada. Fa qala, sai ya ce fi kulli kabidin radibatin ajru, a cikin kowace ma'abota hanta ɗanya, duk dabbar da take da ɗanya hanta to za ka samu lada in ka kyautata mata ko ka bata abinci ko ka bata abin sha. To wannan sai yake nuna maka yadda musulunci hatta dabbobi ya kula da haƙƙinsu, bai cuce su ba, ma'ana ya yi ƙoƙari da a yi ƙoƙarin kyautata musu da kula da haƙoƙinsu. A mafhumul mukhalafa na hadisi shine wanda ya cuci dabba ko ya zalunce ta, ya hana ta abinci ko abin sha, to zai ya ɗauka alhaki ko zunubi.
Kamar yadda za mu ji hadisan da za mu zo a nan gaba insha Allah. A cikin wannan hadisi yana koyar da kai cewa yanda Allah madaukakin sarki yake sanya tausayi a zukatan mutane, har sukan tausasa wa dabba idan sun ganta a cikin yanayi wanda yake na tsanani, kamar yadda wannan mutumin ya gani. Dama a manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da ya zo a cikin Adabul Mufrad cewa Allah madaukakin sarki yana da rahama guda 100, sai ya riƙe 99 a wajensa, ƙwaya ɗaya aka sauko da ita duniya. A ƙarƙashin wannan ƙwaya ɗayan ake saukan muku da ruwa, ake ba ku abinci, ake dabba take jin ma'ana take tausasawa ɗanta, hatta abin da yake kaza ko agwagwa da sauransu, ko tinkiya ko akuya, za ga tana jin tausayin ɗanta a ƙarƙashin wannan rahama guda ɗaya. Ba za ta taka ɗanta ba, ba za ta tunkuye shi ba, ba za ta yi kaza ba. Saboda me? Rahama da Allah ya sako guda ɗaya a cikin bayinsa. Guda 99 tana lahira, Allah ya tanade ta ga bayinsa masu tsoron Allah, muminai kenan. Saboda haka a nan sai aka nuna maka cewa shi aikin alkhairi ba a raina shi. Ka duba yadda wannan bawan Allah ya ga wannan kare, wanda dabba ce a cikin dabbobi wanda ake ma'ana ake wulaƙanta su daga cikin wulakantaccen dabbobi, shi kare ba a ganin sa da wata kima ko wata daraja. To amma dalilin tausasa wa dabba ɗin da jin kansa, to sai Allah shi ma ya masa rahama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan wanda suke bayan ƙasa, ma'ana wanda suke a ƙasa, wanda yake sama shi kuma sai ya ji kanku ya tausaya muku, shine Allah subhanahu wataala. Ina ga wanda zai ba wa bayan Allah ruwa su dinga sha, ko kuma ya ba su abinci su dinga ci, ya ceto su daga cikin halin yunwa da tsanani, to wani lada zai samu? Wannan dabba fa aka ce, kare fa aka ce. Ina ga kuma wanda zai dubi bayan Allah yana da hali ya ba su abinci ko ya ba su ruwa wanda za su dinga sha. Mafhumul mukhalafa shine idan mutum ya tsare dabba.
Har ta mutu ko ya hana ta abinci da abin sha, zai iya ɗaukar babban zunubi, zai iya shiga wuta dalilin wannan. To sai ka haɗa da idan mutane ya tsare ya hana su abinci kuma ba da abin sha. In an ce ka shiga wuta saboda dabba, to min babu aula ka shiga wuta saboda mutum, ka hana mutum abinci ko ka tsananta masa ya rasa abin da zai ci, wasu na mutuwa saboda yunwa. To kaga shugabanni, wannan hadisin malamai sun yi sharhin sa kuma sun yi bayani ƙwarai da gaske a kansa cewa wannan an ba da misali ne fa da dabba, ba za a kwatanta da mutum ba. Mutumin da zai tsara mutane ya hana su abinci ko ya rufe duk hanyar da za su samu abinci, to wannan min babu aula ya shiga wutar jahannama. Shi ya fi cancanta da ya shiga wuta, tunda har dabba aka ji kai aka tausayawa mutum ya shiga aljanna, to ina ga wanda zai tausasawa ƴan uwansa musulmai, zai iya samun aljanna dalilin wannan. Kamar yadda kuka sani, hadisin da sahabbai suka zo suka samu manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, ma'abota dukiya sun tafi da lada da darajoji maɗaukaka, suna yin sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, sannan suna yin sadaka da dukiyoyin da Allah ya ba su, mu kuma ba ma sadaka. To sai manzo Allah yake cewa, shin ko Allah bai ba ku abin da za ku sadaka da shi ba? Dukkanin tasbihi ai sadaka ne, dukkanin kafara sadaka ce, dukkanin hailala sadaka ce, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna sadaka ne. To sai suka ɗauki wannan, suka je suka dinga yi, suka dinga yi. To ƴan uwansu masu kuɗi su ma sai suka ji labarin abin da manzo Allah ya gaya wa wannan talakawa, tunda sun kawo ƙara su ba su da yanda za su yi sadaka. To su ma sai suka ɗauka, suna azumi, suna yin sallah, suna sadaka, suna tasbihi, suna hailala, suna salatin annabi da sauransu. To sai suka sake dawowa su wannan talakawan wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya ma'aikin Allah, ƴan uwanmu masu kuɗi sun ji abin da ka gaya mana na zikiri, su ma sun ɗauka suna yi. Sai manzo Allah ya ce, ai wannan falala ce ta Allah yake ba da ita ga wanda ya so. Wani ana fifita shi ga kuɗi ga kuma biyayya Allah subhanahu wataala. Kaga ashe daraja ce akan daraja. Ka bi Allah kana mai kuɗi, kana yin sallah, kana azumi, kana tasbihi, kana hailala, kana salatin annabi, sannan kana sadaka, kana taimako, wanda shi talaka ba shi da damar wannan. Wataƙila iya sallah zai yi da azumi da sauransu da abin da yake istighfari da salatin annabi, amma ba zai iya sadaka ba, ba zai iya ciyarwa ba, ba zai iya shayarwa ba. To kaga ashe idan mutum yana da hali zai samu aljanna cikin sauƙi insha Allah, dalilin dukiyar da Allah ya bashi. Wannan shine suka ce, ya ma'aikin Allah, ashe A cikin kowanne dabbobi, a cikin irin waɗannan dabbobi za mu samu lada? Sai manzo Allah yake cewa za ku iya samun lada mana. Dukkanin abin da yake da hanta ɗanya, to za ka iya samun lada dalilinsa, in dai ka shayar da shi ruwa, ko dabba ce ko mutum ne ko menene. Wa kama anna hadha ar-rajula ghafara Allahu lahu fi kalbin sakahu, ya ce kamar yanda Allah subhanahu wataala ya gafarta wannan mutum saboda kare da ya shayar. Faqad zakara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi ya ambaci jaza'a man yu'azzibul haiwan, sakamakon wanda yake azabtar da dabbobi. Wannan ya shiga aljanna dalilin kare ko dalilin dabba. To menene sakamakon wanda yake azabtar da dabbobi? Manzo Allah ya riga ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa uzibat imra'atun fi hirratin sajadat mana sajadatha hatta matat. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam an azabtar da wata mata saboda wata mage da ta tsare ta, ta kulle ta har sai da ta mutu. Fadakalat fi hannar, kuma dalilin magen ta shiga wuta. Saboda me? La hiya al'amata wa saqatha idh habasta, mana idh habastaha. Aka ce ita wannan matar ita bata ci da ita ba, bata shayar da ita ba, idh habasta, mana habastaha, sai dai ta tsare ta, shine idh habastaha, ta tsare ta, bata je ta barta ta ci abinci ba ko ta nema da kanta. Wala hiya taraktaha, wala hiya tarakatha ta'kulu min khasha'ishil ard. Sannan kuma ita wannan matar bata sake ta ba, ta je ta ci daga cikin ƙwarin da yake na bayan ƙasa. Ta tsare ta, ta hana ta abinci, ta hana ta abin sha, bata sake ta ba, ta je ta nema da kanta har ta mutu. To dalilin wannan Allah ya saka ta a wuta. To kaga min ba aula shi ma wannan mage ce dalilin wannan mace ta shiga wuta. To ina ga wanda zai tsara bayan Allah ya jefa su cikin halin yunwa. Mutane suna mutuwa, suna shiga yanayin damuwa da yanayin kunci, babu abinci, har wasu suna mutuwa. To ina ga sai ka kwatanta da wannan. Wannan mage ce dalilin ta mace ta shiga wuta, ina ga wanda zai ma'ana dalilin sa mutane suna mutuwa.
Kenan ya ƙunshi kamar shugabanni, ya ƙunshi kamar shugabanni.
Na? Eh? Eh, su ne dama mana. Duk wani wanda yake da faɗa a ko yake da ikon da ya tsare wa al'umma, shi yasa wani hadisin aka ce kafa bil mar'i isman an me yamluka, ma'ana kafa bil mar'i isman an ya habisa mai yaqutu au kuma kan ma'ana ya ishi mutum babban laifi ya riƙe abinci, ma'ana ya riƙe abincin wanda suke hannunsa, ma'ana suke ƙarƙashinsa. Mutane ne suke cin abinci a ƙarƙashin ka, amma sai ka riƙe abincin ka hana su. Wannan babban sako ne, babban zunubi ne. Kamar shugaban da zai iya kyautata al'ummarsa, zai iya sauƙaƙa al'ummarsa su ci abinci, sai ya toshe hanyoyin, ya rufe boda, ya rufe hanyar da za a shigo da abinci. Wannan babban laifi ne, babban sako ne. Da an buɗe ya shigo, watakila mutane za su samu sauƙi, to amma ka rufe, kai baka ba su ba, sannan kuma baka bari an shigo musu da shi ba, wanda za su samu sauƙi su ci abinci. To kaga wannan da yawa daga cikin shugabanni za su shiga wuta dalilin wannan hadisi. Tunda har mage za a shiga wuta saboda mage an hana ta abinci ta mutu da abun sha, to ina ga wanda yake kuntatawa al'ummarsa a matsayinsa na shugaba. Mutane suna mutuwa saboda yunwa, to sai kwatanta suna yanke jiki, suna faɗuwa, suna cin abin da bai kamata ba. Wasu ma dalilin cin abinci mara kyau sai su mutu saboda ba abincin mai kyau. An ci dusa, an ci waye, sai ciki ya lalace, sai a ɗau ma'ana sai amai sai da sauransu, sai ga mutum shikenan sai a kai shi asibiti a ciya mutu. Dalilin yunwa, an rasa abinci, sai a nemi ko meye ma a ci. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba, ba ƙaramin bala'i ba ne ga shugabanni. Wa inda zabi, sannan gaba ta uku, bayan mun ji an mutum ya shiga aljanna saboda dalilin kare ko, sannan mun ji mace ta shiga wuta saboda dalilin mage. To gaba ta uku kuma, wa inda zabihil haiwan allazi yahillu akaluhu amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi ihsani ilai. Lokacin da za a yanka dabbobin da suka halatta a ci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kyautata wajen yanka dabba. Duk da yankawa za a yi, ka a ce bari a yi mata wulaƙanci, Yadda ya kamata. Sai aka ce a kyautata, a sauƙaƙa mata. Inda zabi, lokacin yanka. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, to sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Haƙiƙa Allah ya wajabta kyautatawa akan komai, dole ne komai a kyautata shi. Fa iza qataltum fa ahsinu al-qitlata, idan za ku yi kisa ku kyautata kisa. Kamar misali wanda haddi ya kama shi za a kashe shi, to a kyautata kisan, kada a munana ladabi, kada a yi masa kisan wulakanci, kisan gilla wanda bai halatta. Abu hanyoyin da ya kamata cikin sauƙi a kashe shi cikin sauƙi. Sannan sai ce wa iza zabahatum fa ahsinu zibhata, idan za ku yi yanka ku kyautata yanka. Ta yaya? Wal hidda ahadukum shafaratahu, sai ya ce ɗayan ku ya wasa wukarsa, sannan wal yurih zabihatahu, ya hutar da abun yankansa, ma'ana dan ya hutar da wannan abun yankan nasa. Kaga ashe daga cikin ladabin yanka dabba shine a samu wuƙa mai kaifi, ga yawa jini na wuce, wanda ana zuwa cikin sauƙi za a yanka ta ba tare da ta sha wahala ba. Ka ɗauko wuƙa wacce take mara kaifi a ta dadirawa dabba, a ta dadirawa ta sha wahala kafin a yanka ta, sai ta galabaita. Wannan kuskure ne a musulunci. Sai aka ce hatta dabbar da zaka yanka wacce za ka yi amfani da ita ka ci, to kyautata wajen yankawar, ka sauƙaƙa mata. Shi yasa aka ce Allah ya wajabta kyautatawa akan komai. Idan za ku yi kisa ku kyautata kisan, idan za ku yanka ku kyautata yankan ta hanyar ma'ana wasa wuƙa da kuma ambatan sunan Allah. Sannan sai hadisi ya zo wa Ali ibn Abbasin radiyallahu an anna rajulan abja'a shatan wa huwa yahiddu shafaratahu amamaha. Hadisi ya zo daga Ibn Abbas yake cewa wani mutum ya kwantar da akuya yana wasa wukarsa a gabanta. Har shi ma wannan muna na ladabi ne. Sai ka ɗaura dabba, ka ɗaure ta, an ɗaure ta da igiya a kwantar da ita, sai a zo kuma ana wasa wuka a gabanta. Wannan bai halatta ba, bai kamata a wasa wuka tun ka a fito da ita, tun ka a kawo ta wajen, ya zamto an yi rabi, wukar ta yi rabi, kawai ana zuwa kwantar da ita za a yanka kawai. Wannan shi ma yana sa dabba ta firgita, ta tsorata. To sai manzo Allah ya ga wannan mutumin ya kwantar da akuya, bayan ya kwantar da ita kuma sai yake wasa wuka a gabanta. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, aturidu an tumita ha mautatani ko mautani? Manzo Allah yake cewa shin kana nufin zaka yi mata kisa kisa guda biyu ne? A kisa guda biyu ne, ga zaka zo ka yanka ta tun kan ka kashe ta ma ka firgita ta, ka tsorata. To shi ne manzo Allah yake ce masa shin kana so kai mata mutuwa guda biyu, ma'ana ka kashe ta so biyu? Halla ahadatta shafarataka qabla an taja'a, ma'ana an taja'aha. Manzo Allah ya ce shin me yasa baka wasa wukarka ba tun kafin ka zo ka kwantar da ita? Wannan laifi ne abin da kake aikatawa, ka wasa wukarka tun kan ka kawo dabba ka kwantar da ita. An gane ko? Wannan duk haƙƙi ne na musulunci fa, dabbobi su ma kansu aka ce a kula da su. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, la'ana Allahu man mathala bil haiwan. Allah ya la'anci wanda ya musla ga dabbobi. Me musla? Shine a zo a yi wa dabba gunduwa gunduwa, kisan wulakanci, kamar yadda ake a lokacin yaƙi. In aka zo yaƙi, kafirai suka kashe musulmi, sai su zo su yi musu gunduwa gunduwa, sai a zo a kwakula ido, idanu a kwakwakule, a yanke hanci, a yanke kunne, a yanke baki. Haka dai za su yi wa wannan me yake da suna a gawar wulakanci. To shine masula. To a nan ma manzo Allah yake Allah ya la'anci wanda yake wa dabba masula, shine ya zo ya kwakule idanta daranta, tana ji tana gani, ya yanke hancinta, ya yanke kunnanta. To shi yasa aka ce ma qudi aminal bahimati fa hiya hayyatu maitatu. Duk abin da ake yanka na dabba lokacin da take raye, wannan mushi ne. Da haka suke, sai a zo da raƙumi ko da wannan mai saniya ko sa, sai a reɗi abin da yake a cinyarsa, a yanka, a zaftar, sai a je a gasa a ci, sai a ta mata magani, a ta mata magani, sai ta warke. In ta warke a sake zuwa a yanka. To sai maza Allah ya ce duk abin da kuke na wannan mushi ne kuma haramun ne.
In kana so ka ci dabba, ka yanka ta gaba, amma wannan zalunci ne. To shi yasa a nan ma aka ce Allah ya la'anci wanda yake wa dabba mai kata-kata, yake mata wulaganci, kamar yadda dabba kafirai suke a da, ko suna yi ma har yanzu. In Christmas ya zo, sai su samu ɗan akuya ko akuya, sai a zo a da ransa, sai a zo a sa ƙwallon goruba a duwawun wannan abun nan ɗin ko akuyar ko ɗan akuyar, sai a toshe. Sannan sai a zo a banka mai wuta, a sa fetur a jikinsa, a banka masa wuta, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Saboda haka har sai ya mutu saboda zalunci. Ya ta kuka, ya ta ihu wannan dabbar. Da zarar kuma ya gama konewa kurmus, to sai a buɗe wannan ƙwallon goruba, sai a cire shi, sai ya ga kashi kamar an buɗe famfo, haka yake fita. An gane ko? Haka suke. To daga nan kuma sai a zo a yayyanka daga baya. Kaga wannan duk bai halatta ba. In kana so ka gasa dabba, a yanka ta tukuna. In aka yanka ta aka gama komai, sai a zo a yi mata koma gasawa za a yi, sai a gasa a fitar da abin da yake gashi. To a nan ma sai aka ce Allah ya la'anci wanda yake irin wannan masala din. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man rahima walau zabihata usfurin, walau zabihata usfurin rahimahullah ko rahimahullah yawmal qiyamah. Wanda ya tausaya ko da wajen yanka dabba ne, tsuntsu zai yanka ko dabba, abin da yake kaza da sauransu, to sai ya tausaya mata, to shi ma Allah zai tausaya masa a ranar kiyama. Dalilin mai tausaya wannan kazar ko agwagwa ko waye ko wani tsuntsu dai da zai yanka da sauransu, to sai ya tausaya ya bi tsari na musulunci, to shi ma Allah zai ji kansa. A taƙaice wannan haƙƙi yana nuna mana saboda tsarin musulunci da kuma yadda musulunci ya lura da haƙoƙi, hatta dabbobi wanda muke rayuwa da su, da Allah ya ce mata allakum wa an'amikum, ma'ana abin da yake abincin su su ma kansu idan kun yi shuka sai da aka ba su kasansu. Misali an shuka dawa ko masara, to za a fitar da amfanin tsabar, sannan karan da abin da yake itacen sai a ba dabbobi su ma su amfana. Mata allakum wa an'amikum, shukar da kuke kaga suna da kaso su ma. Ruwan da kuke ɗebowa a kogi ko a rijiya su ma suna da kaso, za a ɗebo a shayar da su. Saboda haka su ma an kiyaye haƙƙinsu a wannan ɓangare. To sai ɓangaren rayuwa da ake tare da su, tunda suna ƙarƙashin ka, ba sa magana, ba sa iya cewa kai waje kaza yana musu ciwo. To duk da haka musulunci sai ya ce maka kar ka zalunce su, kar ka cuce su. Dalilin wannan za ka iya ɗaukar zunubi ko ka shiga wuta dalilin wannan, Allah ya azabtar da kai. Idan ka tausaya musu, ka sauƙaƙa musu, to sai Allah ya ji ƙanka, saboda Allah mai rahama ne, mai jin ƙai ne. Allah yana son bayansa masu tausayi. Duk wanda ya siffanta da siffa ta tausayi, to Allah yana son shi, saboda siffa ce ta Allah, tausayi da jin ƙai. To saboda haka in ka siffanta da wannan, sai Allah ya so ka, kai ma sai ya tausaya maka, ko da dabbobi kake tausayawa. Saboda haka shi yasa a can wancan hadisin aka ce Allah ya wajabta kyautatawa a komai, hatta wajen yanka dabba da za a yi amfani da ita. In aka zo yanka dabba, a wasa wuƙa tun kafin a kawo ta. Sannan idan an wasa wuƙa, mataki na biyu shine sai a zo a ɗaɗɗaura dabba ɗin, sai a fuskantar da ita gabas, a kwantar da ita ɓangaren mai dama ko ɓangaren hagu, za a sa kan sai ya zamto shine a dama ko kan ne a dama, haka a juyar da ita. To sai a yanka, sai a ce bismillahi Allahu akbar, sai a yanka, sai a ce bismillahi Allahu akbar, sai a yanka dabba. Idan jinin ya fara fita sai a ce Allahumma laka wa minka, Allahumma taqabbal minna ko Allahumma taqabbal minni. Sai ka fara yanka za ka wannan addu'a. Amma farkon azkar ɗin da ake ko kuma addu'ar da ake shine bismillahi Allahu akbar, sai ka yanka dabba da sunan Allah kenan. Sai ka ce bayan jini ya fara zuwa Allahumma laka wa minka, Allahumma taqabbal minni, in kai ne, in kuma kuna da yawa Allahumma taqabbal minna, Allah karɓa mana. To kaga wannan shi ma ladabi ne ko? Sannan sai a zo a fitar kuma da abin da ya kamata a cikin dabba, amma yi mata matsala gunduwa gunduwa kamar yadda wasu ke yi, a zo a yanki kafa daban, a zo a yanki cinya daban da ranta, wannan zalunci ne. Allah ya la'anci mai yin irin wannan hatta ga dabba. Wannan shine haƙƙi na biyar daga cikin hukuma na 15 daga cikin haƙoƙin dabbobi. To waɗannan su ne haƙoƙi guda 15 na musulunci wanda muka ji tun daga na farko har zuwa na wannan 15. Insha Allah A wannan haƙoƙi sun kare. Sai abin da za mu shiga alƙismu Thani, ɓangare na biyu a cikin wannan littafi, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal qiyam wal akhlaq wal fada'il, shine ɓangare na biyu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wal qiyam wal akhlaq, da abin da yake hanyoyin da ya bi da kuma ɗabi'unsa, wal fada'il da falaloli na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da zai gaya ma a wannan ɓangare na biyu. Idan ba ku manta ba, a ɓangaren farkon littafin da muka zo sai da muka ba da tarihin wanda suka rubuta wannan littafi, sannan aka zo aka yi tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a takaici, sannan aka zo aka fara magana akan haƙoƙi har zuwa yau da muka zo haƙƙi na 15. To akwai guda abubuwa guda 28 a wannan ɓangare, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal qiyam wal akhlaq wal fada'il. To sai a biyo mu a hankali, muna karantawa a hankali a hankali har mu isa zuwa ga abu 10, ma'ana guda 28. Su ne kamar haka. Abu na farko a wannan ɓangare shine kaifa taksubun, ma'ana taksubun nas, ta yaya mutane za su nemi kuɗi, za su nemi kuɗi a musulunci, yaya ake neman kuɗi a musulunci, zai zo ya maka bayani menene halin ko kuma ya ya kamata ka nemi kuɗi, wane irin kasuwanci ne ya halatta, wanne ne bai halatta ba. Za mu zo za mu haɗa da bayani insha Allah da abin da ya shafi riba da irin kasuwancin da yake ya haramta. Za mu faɗaɗa bayani ko da bai kawo a cikin littafin ba, za a ɗauko a kakkawo a cikin wasu littafan ta yaya ake neman kuɗi a musulunci. Wannan shine abu na farko wanda za mu zo kansa insha Allah. Na biyu, al'adlu, adalci. Menene adalci a musulunci? Me ake nufi da adalci? Ya ake yin adalci? Za mu zo za mu magana kansa insha Allah. Na uku, ar-rahamatu, tausayi. Menene tausayi? Ya ake tausasawa? Ya ake jin kai? To shine abin da za mu zo shi ma na uku kenan. Na huɗu, al-ilmu, juriya. Ta yaya ake iya jurewa akan halin da ake ciki ko wata jarabawa ko wani abu idan ya samu mutane kai kai. An gane ko? Za mu zo magana akan alhilmu, shine haƙuri ko juriya. Sannan na biyar, al'amanatu, amana. Za mu zo za mu magana akan amana, me ake nufi da amana, kuma ya ake gane wannan amana ɗin da kuma ka'idodinta da yadda ake kiyaye amana. Na shida, ashaja'atu, gwarzantaka, shi ma za a zo za a magana akan wannan. Na bakwai, at-tawabu, kankan da kai, shine mutum ya zama yana tawazu, yana gudun duniya, ko da yake wannan zuhudu kenan, shi ma za a zo a kansa. Amma a tawazu kankan da kai, mutum ya dinga kankan da kansa, ba kaskantar da kai ba. Kaskantar da kai daban, mutum ya wulakantar da kansa ba wani aiki nufi, musulunci bai yarda da wannan ba. Walillahi izzatu wa rasulihi walil mu'minin. Allah shi yake da izza da manzansa da mu'minai. Musulmi ba wulakantar da kansa, shi yake da daraja, shi yake da izza duk inda ya shiga. Kada ka ce ka wulakantar da kanka saboda abin duniya, saboda wani abin da ya shafi duniya ka kaskantar da kanka. Ba a magana ba bai yadda, ma'ana ba a yadda musulunci ka kaskantar da kanka ba. In aka ce at-tawadu shine bainal kibr ko wata wata tsakatsaki kenan, shine ka kankan da kanka, kar ka dinga nuna cewa kai wani ne, ko ka dinga ɗagawa da girman kai. To wannan shine abin da ake nufi. Za mu zo za mu magana akan at-tawadu, menene at-tawadu. Sai na takwas, alwafa'u, cika alƙawari, shi ma za a zo za mu magana akan sa insha Allah. Na tara, al'amnu, aminci, zaman lafiya kenan, shi ma za mu zo za mu ji abin da musulunci ya kira akan zaman lafiya da kuma kiyaye zaman lafiya. Na 10, asumtu wal kalam, shiru da kuma magana a musulunci. Ma'ana ya a wanne lokaci ya kamata ka yi shiru, sannan kuma a wanne lokaci ya kamata ka yi magana. Falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Akwai lokutan da ya kamata shiru ya kamata ka yi, akwai lokacin da ya kamata ka yi magana. To za mu ji ka'idojin musulunci akan shiru ma da za ka yi da magana da za ka yi. Na 11, Alwasatiyatu wa tawazun. Alwasatiyya shine tsaka-tsaki da kuma at-tawazun, aunawa. Ya zamto kana tsaka-tsaki a rayuwarka. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala. Haka Allah ya ce an sanya ku al'umma ta zamto tsaka-tsaki, ba wacce ta wuce gona da iri ba, ba wacce ta kasa gona da iri ba, ma'ana tana tsaka-tsaki, bata wuce gona da iri ba, bata gaza ba, sai ya zamto kana tsaka-tsaki. To shine alwasatiyya wa tawazun da kuma aunawa, auna rayuwa da abin da zaka gabata a rayuwarka shi ma ka dinga auna shi. Za mu ji wannan insha Allah. Abu na 12, alwaqt, lokaci. Za a zo za a yi magana akan lokaci da mahimmancinsa, da kuma me ake ribata a cikin lokaci, da kuma mahimmancin wannan lokaci insha Allah. Abu na 13, ma'ana tahammulul mas'uliyya, ɗaukar nauyi. Mas'uliya kenan, ɗaukar nauyi da mutum zai yi. Ko akwai mas'uliya da Allah ya ɗora masa. Mutum a gidansa yana da 'ya'ya da mata, mas'uliya ne, sai an tambaye shi akan nauyin da Allah ya ɗora masa. Shugaba shi ma mas'ulun an ra'iyati, sai an tambaye shi akan shugabancin da Allah ya bashi, shine mas'uliya. Duk wani ɗaukan nauyi, duk wani nauyi da yake kanka, to sai Allah ya tambaye ka akan sa, shine mas'uliya. Na 14, al'amal wal kasaf, aiki da kuma nema. Mutum ya yi aiki da kuma neman kuɗi, shi ma za mu zo za magana akan wannan insha Allah. Abu na 15 shine arriqabatu zatiyya. Arriqabatu zatiyya, me ake nufi da arriqabatu zatiyya? Shine kiyaye kai, lura da kai, kowa ya lura da kansa. Ko kamar yadda za mu ji a cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa, yake cewa ihfazillah yahfazuka, ma'ana yahfazuka, ka kiyaye Allah dokokinsa sai ya kiyaye ka. Ma'ana da qabatu zatiya kenan, kowa ya kula da kansa, kowa ya kiyaye dokokin Allah a karan kansa, kowa ya kiyaye ka'idoji. To shine arqabatu zatiya. Na 16 shine ad-dubbu wasihhatu, likitanci da lafiya. Shi ma a musulunci an yi magana akan wannan, menene yanda ake likitanci ko kuma menene abin da musulunci ya magana akan likitanci da kuma abin da ya shafi lafiya, kula da lafiya. Na 17, ad-dimaninatu annazafatu, kai annazafatu wat tajammul. Abin da yake annazafa ko tsafta da kuma ado a musulunci. Shi ma musulunci ya yi kira da a yi tsafta sannan kuma a dinga yin ado da kula da jiki. Za mu ji wannan shi ma a cikin musulunci insha Allah, abinda musulunci ya kira a kansa. Sai na 18, ihtiramun nafsil insaniya, girmama ran ɗan adam a musulunci. Me musulunci ya kira akan girmama ran ɗan adam, ba kuma yadda ake wulakantar da ran ɗan adam a yanzu. Ya zama shara, ya zama ba shi da wani matsayi, za a kashe na kashewa, a azabtar da na azabtarwa, a wulaƙanta na wulakantawa. To menene musulunci ya kira akan wannan? Za mu ji narko da kuma abin da hadisai suka faɗa da ayoyi akan me ya kamata wajibi ne a girmama ran ɗan adam. Duk ɗan adam a girmama shi. Walaqad karamna bani adam. Allah ya karrama ɗan adam, ya girmama shi, ya mutunta shi. Bai kamata a matsayinka na mutum saboda kana da wani matsayi ko wani abun duniya ba ka wulaƙanta ɗan adam. Allah da ya halicce shi ya girmama shi, ya mutunta shi, kuma duk halin da ya ajiye shi ba wai dan baya son shi ba ne, yana sanar da shi. Ta iya ma ya fi ka matsayi wajen Allah subhanahu wataala. Ba a tawazun, ba a auna abin da yake na rayuwa saboda mutum yana wani abu, yana da wani abu na rayuwa a ce ya fi matsayi wajen Allah, ba wannan shine ma'auni ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi takawa da tsoron Allah daga cikin ku, wanda ya fi girma a wajen Allah shine mai wanda ya fi tsoron Allah. To za mu ji ihtiramu, amana ihtiramun nafsil insaniya shi ma. Sannan za mu zo abu na 19, husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a. Menene kyakkyawar ɗabi'a? Yaya ake kyakkyawar ɗabi'a? Shi ma za mu ji yana daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi kyakkyawar ɗabi'a. Da yawa wasu suna da addini, suna kiyaye addini da sallah da azumi da sauransu da waye, To amma kuma ba su da kyakkyawar ɗabi'a, a nan suke faɗuwa. Kuma wannan kyakkyawar ɗabi'a tana ɗaya daga cikin abin da yake kai mutane aljanna kusa-kusa, ma'ana da wurwuri, a wurwuri za ka samu aljanna dalilin kyakkyawar ɗabi'a ka. Hadisi guda ɗaya da za mu bayar kuwa shine, akwai bawan Allah da ya zo, sahabbai suna zaune, to sai manzo Allah ya ce yanzu dan aljanna zai bullo ta nan ɓangaren. To da suna cikin zama sai ga wani mutum ya bullo wanda shi ba ma a san shi ba, mutum da ya sananne ba ma sananne ba, ba wani abu da yake na aiki mai yawa. Sai mamaki ya kama su, tunda su ga su sahabbai ne masu ibada, masu azumi, masu waye, amma ba a ce musu yan aljanna ba directly wasu daga cikinsu. Ko duk da ayan ina magana akan bai gaya musu a wannan lokacin ba, amma ya samu yan aljanna ne ko Allah ya gafarta musu duk abin da suke, Allah ya yafe musu. To amma a kirawo a ce directly ga wani nan, in ban da wanda manzo Allah ya faɗa asharatul basharuna da sauransu da waye da wanda suke tahta shajara ko wanda suka yi muba'a ƙarƙashin bishiya ɗin nan da wanda suke ahlul Badar, an ce da an gafarta musu duk irin wannan dai. To sai manzo Allah ya ce ga dan aljanna nan zai kullu, sai ga wani mutum ya zo ya wuce. To ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce kai, ba zan ba wannan mutum sai na bi shi na ga me yake yi, wanda har manzo Allah ya ce dan aljanna ne. To sai ya bi shi gidansa. Da ya bi shi gidansa ya ce ina so da Allah zan dan kwana a gidan kamar dan samu matsala, ba zan koma gida ba, da zan ɗan yi kwanaki a gidanka. Saboda haka da suka je da daddare ya kawo abinci aka ci, suka yi sallar isha'i suka kwanta. Ya ga lokacin kiyamun laili ya yi, bai tashi ya sallar dare ba, sai da lokacin asuba ya yi sai ya tashi ya je suka yi sallar. Ya yi kwana ɗaya, ya yi kwana biyu, ya kwana uku, ya ga ba wani abu da yake, baya azumi, baya sallar dare, baya kaza. Sai ya ce kai ba Allah, barin gaya ma gaskiya, ba wani abu yasa na zo ba saboda ga abin da na ji manzo Allah ya faɗa. Menene kake aikatawa wanda har manzo Allah zai ba da shaida akan ka cewa kai dan aljanna ne? Sai ya ce shi abu ɗaya ne yake kuma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya taimake shi da yin haka. Ya ce abu ɗaya ne, baya kwana da kowa a zuciyarsa, baya kullata kowa, baya jin haushin kowa a zuciyarsa. Wannan shi ya kai shi aljanna. Kaga mai kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a. Ba azumi ba, azuminsa bai kai shi ba, sallarsa ba kai shi ba, karatun qur'aninsa bai kai shi ba, amma wannan ɗabi'a guda ɗaya manzo Allah ya ce dan aljanna ne, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka za mu zo za mu magana akan mai husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a. Abu na 20, as-sadaqatu wal hubbu, shine abokantaka da kuma mai soyayya a musulunci. Ya ake abota? Duk da mun yi muhadara akan wannan, to amma za mu saki saboda muhimmancin abu mala ya sake kawowa, as-sadaqatu wal hubb, abokantaka da soyayya, ma'ana son juna saboda Allah. Sannan abu na 21, kaifa tu'allimun nas, ta yaya za a koyar da mutane addini, ta yaya za a koyar da mutane rayuwa, ta yaya za a koyar da mutane abin da ake so a koyar da su. Akwai matakai da ake bi. Za mu faɗaɗa bayani insha Allah shi ma a kansa. Wataƙila za mu kawo littafai da ya kamata a karanta na ɓangaren abin da yadda ake koyar da mutane addini har su koya, kuma a koya musu a cikin sauƙi su fahimta su gane ba tare da an yi rigima da su ba ko sun kasa fahimta abin da ake so a koyar da su. To yaya ake koyar da mutane? Da yawa wasu ba su iya wannan ba, ba su sani ba. To za mu zo za mu magana insha Allah akan wannan shi ma. Sannan na 22, al'amalu tadawwi wan naf'u wan naf'ul am, aiki na neman lada da kuma amfanarwa ga mutane gaba ɗaya. Menene amalin tadawwi? Aikin da mutum zai kamar shine sanitation, ko a zo a yi aikin gayya, a yi waye, wanda za a yi aiki dai na neman lada kawai don a taimaki al'umma. Menene aikin neman lada? Za mu zo za mu yi wannan, da kuma amfanar da al'umma gaba ɗaya, abin da za ka janyo al'umma ka sa amfana gaba ɗaya. Na 23, Ashura, shine shawara a musulunci. Musulunci ya yi kira da mutum ya zama mai neman shawara ga mutanen da suke na ƙwarai, ya dinga neman shawara a rayuwarsa, to zai samu riba. Mai shawara aikinsa baya bata, mana baya lalacewa. Zai zamto aikinsa insha Allah Allah yana taimakonsa saboda mai neman shawara. Manzo Allah ya ce wa shawiruhum fil amr, kai nemi shawarar su cikin al'amari.
Wa amruhum shura bainahum, cikin suratul shura, su kuma mu'minai al'amarin suna shawara a tsakaninsu. To sai a fitar da abin da yake abu guda ɗaya wanda yake matsayin mai kyau dalilin shawara. Hatta kafirai suna yin shawara da Allah yake cewa wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul. Haka ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ka tuna lokacin da waɗanda suka kafirce suke maka makirci, mitin suke yi kenan, suka zauna suna mitin, li yukhrijuka, ko dai su fitar da kai daga gari, su kore ka ya ma'aikin Allah, sai sun kore ka gaba ɗaya, aw yaqtuluka, ko shine wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka na farko kenan, ko su kama ka su tsare ka a kurkuku daurin rai da rai. Sun yi wannan shawara, wani ya ce haka ya kamata a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce a'a. Wani ya ce to aw yaqtuluka, a kashe shi mana, aka ce a'a. Ko kuma aw yukhrijuka, su fitar da kai daga garin. Sai aka ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, shi ma Allah kuma yana lura da abin da suke makircin ya zo ya lalata shi. Duk shirin su na makirci Allah sai da ya rusa shi, ba su samu dama akan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wannan shine Ashura, shawara. Na 24, daf'u zulmi wa muqawamatu, ma'ana a tunkuɗe abin da yake zalunci da kuma tsaye da shi. Abin da yake zalunci shi ma a musulunci za mu zo za mu ji me ake nufi da zalunci, menene kasa kasansa, ma'ana rabe-rabensa, da kuma abin da ya shafi abin da ake nufi da zalunci. Wannan karatu ne mai tsawo waɗannan abubuwan, saboda yana da kyau kowanne a ɗauke shi a yi bayani, cikakken bayani yadda mutane za su gane. Na 25, adabul harbi wal qital, musamman a wancan lokaci shine ladaban yaƙi da kuma abin da yake faɗa idan ya taso lokacin jihadi kenan, za mu ji wannan insha Allah. Idan kuma babu, wanda me ya kamata a yi idan babu yaƙi. 26, as-sa'adatu, shine hutu, zaman lafiya. Ta yaya ake zaman lafiya, ake samun zaman lafiya a rayuwa? Me yake jawo zaman lafiya? Me yake jawo kwanciyar hankali? Me yake jawo mutane su zauna lafiya? Za mu ji wannan insha Allah. Abu na 27, at-tafa'ul, shine kyakkyawan fata. A dinga yawaita kyakkyawan fata. Ko da wani abu ne ya taso sai a kyautata fata, a ce ana kyautata zato kaza ne. Zannu li ikwanukum khairan, ku kyautata wa ƴan uwanku alkhairi. Kai ya zamto mutum kullum burin sa ya zo ya dinga faɗan shari, kaza zai samu al'umma, kaza zai faru da al'umma, kaza zai faru. Ba a son wannan. Ya zamto kullum kana kyakkyawan fata ga al'umma. Kai ya zamto kai burinka kullum ka kwakulowa al'umma wani sharri wanda bai zo ba, ka dinga kwakulo ta za a shari kaza zai zo, shari kaza zai zo, shari kaza zai zo. Ba a son wannan. Ana sa a tafa'ul, kyakkyawan fata. Sai na 28 shine ruhu du'aba, ma'ana abin da yake samun hutu, samun hutu shine sararawa, ruhu du'aba. A dinga hutar da rai wani lokacin, a ɗan yi raha, a ɗan yi dariya, a ɗan yi barkwanci da sauran, ruhu du'aba ke. Kamar yadda mazala yana yin wannan, an gane ku? Mazala yana yin wannan mizahi kenan, shine ruhu du'aba, kakaci. Ya zo ya dinga tattaunawa da sahabbansa, yana wasa da su, ana wasa ana dariya. Ba kullum wai za a zo a yi ta karatu ba, a yi ta addini. Akwai lokacin da za a sarara, kamar yadda wata rana wata mata ta zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya ma'aikin Allah, ka roƙa mun Allah in shiga aljanna mana. Sai maza Allah ya ce ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai mata ta firgita, ta ruga da gudu tana ta kuka, tana ta kuka. An ce mata ai tsofaffi ba sa shiga aljanna, ai ba kanta. Sai maza Allah ya ce ku je ku kira wata, ku kira wata. Ba haka nake nufi, ai barkwanci ya mata ko? Ya ce ai abin da nake nufi ba za ta shiga a yanayin da take ciki na wannan tsufan ba, sai an gyara ta ko an mai da komai sabo, ta koma budurwa. Inna an sha'ana hunna in sha'a faja'alna hunna abkara, kamar da Allah yake sai an mai da su ko an mai da su ƴan mata zare, ma'ana zare kun juna. To saboda haka sai manzo Allah ya yi mata wannan wasan da sauransu ya nuna mata. To kaga shine ruhu du'aba. Shi ma a musulunci barkwanci, Da ɗan wasa da dariya, wannan musulunci bai hana ba. Za mu ji wanda ya halatta a musulunci da wanda bai halatta ba. Akwai comedy ko? Comedy wannan haramun ne a musulunci, ga wanda za mu zo a ƙarƙashin wannan ruhu du'aba ɗin, za mu zo za mu magana comedy ya halatta ko bai halatta ba. Duk da mun sha yin magana akan wannan. Duk mutumin da akwai hadisin da ya ce duk mutumin da burinsa ya kirkiro labari na ƙarya ba su dariya, to akwai azaba da aka tanadar masa. Za mu zo za mu karanta hadisin, a biyo mu insha Allah, za mu faɗaɗa bayani dan mutane su kiyaye. Ita rayuwa ba an halicce ta dan wasa ba ne. Kai burinka ka ba mutane dariya kullum, maimakon ka tsoratar da su ga azaba Allah, sai dai ka sa su a dinga dariya. Wannan bai halatta ba. Wasa ne da addini, wani ma da addini yake wasa. Sai wajen sallah zuwa ya kwamiti akan sallah ko karatun Qur'ani ko wani abu da ya shafa, kuma ana ganin burgewa ne, mutum yana jin daɗi. In ka mutu a wannan yanayin kana ka shiga uku. Duk wanda yake wannan bidiyoyinsa ya watsa su, ya faɗi ya mutu, kuma ga kwamiti da ya da yawa ana ɗaukowa ana dariya, ana ɗaukowa ana da kana cikin kabarinka ka jawa kanka. Duk wanda yake wannan ya tuba, ya daina, ya goggoge wannan bidiyoyin, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma bai kamata duk abin da ba zai jawo wa al'umma amfani ba shi da amfani. Social media ya zamto duk abin da za ka ɗora alkhairi ne, kuma sai an tambaye ka akan sa, ko na alkhairi ko na sharri. Idan ka ɗora alkhairi, to insha Allah fa ni'ima, mutane za su amfana ko bayan mutuwarka za a kunno a ce ga wani yana. In na shari ne ma za a kunno a ce wani yana kabarin sa, Allah ya wade. Kana kwance cikin kabarin ka abin yana bunka. To shi yasa kowa ya kiyaye abin da zai dora a social media na alkhairi ya kamata ka dora, duk abin da yake sharri ka guji dora shi, saboda record ne ake yi, ana recording dinsa, ana recording dinsa. Bayan ka mutu za a yi ta bujuro ma da shi a ranar da kiyama, za a zo a yi maka hisabi akan wannan. Saboda haka ruhu du'aba din za mu zo yi magana akan menene barkwancin da ya halatta da wasan da ya halatta a musulunci. Manzo Allah ya ce shi ma yana wasa, amma kuma baya faɗan komai a wasan sai gaskiya. Ko da barkwancin za a ka a a ciki, a faɗa abin da yake gaskiya dan a yi raha me a samu sararawa. Don haka sai yake yin wannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A lokaci ya riga ya cin mana ko za mu dakata insha Allah, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga cikin wannan alƙismu zani din, za mu fara ɗaukar wannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya don mu fara tattauna akan su insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure ni ma'ana wanda na yi kuskure Allah ka yafe mana ni da ku baki ɗaya. Sannan kuma marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu ka yaye musu ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu, ma'ana suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mu da muke da rayuwa sa albarka ciki, ka tsaftace ta, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makoman ya zamto aljanna baki ɗaya. Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci da rashin tsaro da halin kakanikayi da dukkanin halin tsanani da ake ciki, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, ka fidda mu daga cikin wannan hali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka mana agaji bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.